Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na baya Gerard Pique ya tabbatar da wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria a ranar Asabar a gobe. Ya tabbatar da zai jingine takalminsa gabaki ɗaya ya haƙura da ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan dai ya bayyana ne a daren jiya, inda ya wallafa a shafinsa na Twitter har ma da Instagram, ya tabbatar da ranar Asabar wasansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria shine wasansa na ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayinsa na ɗan ƙwallon ƙafa ba ma iya ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Ɗan wasan dai ya shafe shekara da shekaru a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Ɗan wasan shekarunsa sama da shekara 25 yana fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda duk wata nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take samu da ɗan wannan ɗan wasan ta same ta. Ɗan wasan dai babu wata gasa da bai lashe da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ba tsawon shekaru 25 da ya kasance da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana ganin ɗan wasan dai tun a shekarar 2017 ya kamata a ce ya haƙura, ya yi irin wannan ya haƙura da ƙwallon ƙafa tun a wannan lokaci. Karl Rummenigge, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ya tabbatar da sun cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaba Choupo-Moting akan ƙarin kwantiraginsa, inda suka bayyana ɗan wasan dai kwantiraginsa a watan Jun zai ƙare, wato watan Agusta zuwa Jun zai ƙare na wannan ɗan wasa ya kasance dillalin kansa. Sai dai sun bayyana har yanzu ɗan wasan yana da mamorar da zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich, inda suka tabbatar da sun cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa akan sabunta kwantiragin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan koda na tsawon shekara guda ne zuwa ƙarshen shekarar 2024 ɗan wasan sannan ya ƙara gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta yi wa ɗan wasanta Kvaratskhelia wato kuɗi ga duk ƙungiyar ƙwallon ƙafan da take son ɗaukan wannan ɗan wasa. Ɗan wasan dai Kvaratskhelia na ci gaba da taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, inda Napoli ta bayyana duk ƙungiyar da take son ɗaukan wannan ɗan wasa sai ta ajiye euro miliyan 100. Ɗan wasan dai a farkon wannan kaka ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ɗauke shi daga ƙungiya da take can ƙasar Georgia, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ita ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukan wannan ɗan wasa. Sai dai a ƙarshe Tottenham ɗin bata mai da hankali wajen ɗaukan wannan ɗan wasa ba, saboda tana ganin ɗan wasan ba shi da wata mamora. Sai da ɗan wasan ya fara fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan yake ba da gudunmawa 100% a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli. Ɗan wasa Robert Lewandowski ya karɓi kyautarsa ta Golden Boot, wato ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo karo na huɗu. Ɗan wasan dai ya karɓi wannan kyauta ne tun bayan karkarewar da ya yi a mataki na farko wanda ya fi kowa nasarar zira ƙwallo a nahiyar Turai karo na huɗu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kakar da ta gabata, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan kaka. An ba wannan ɗan wasa kyautarsa ne a ranar Larabar da ta gabata. Ɗan wasan dai yana ci gaba da haskaka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen samun nasarori, inda ya ta'allaka yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sai da wannan ɗan wasa take samun nasarar zira ƙwallaye a kowane wasannin su. Ɗan wasan dai ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne muhimmi domin lashe kyautar nan ta Ballon d'Or da ake ba wa ɗan wasan da ya fi kowa nasarar zira ƙwallo ko kuma ɗan wasan da ya fi kowa bajinta a ƙungiya a shekara, inda ɗan wasan ya baro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich zuwa Barcelona domin wannan kyauta. Har yanzu dai ba a cimma yarjejeniya da dillalin ɗan wasa Marcos Asensio Jorge Mendes da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba akan ƙarin kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Real Madrid dai ta buɗe tattaunawa domin wannan ɗan wasa nata ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan koda na tsawon shekaru 3 ne zuwa shekarar 2025. Sai dai dillalin wannan ɗan wasa ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid da ta yi musu ƙarin wasu kuɗaɗe akan albashin da wannan ɗan wasa yake ɗauka, inda Real Madrid ɗin take ganin ba lallai ne ta iya ƙara wa wannan ɗan wasa ba. Sai dai idan dai har ɗan wasan yana son ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, ya ƙara kwantiragi ba tare da an ƙara masa wannan kuɗaɗen da dillalinsa ya buƙata ba, inda Madrid ɗin take ganin idan dai ɗan wasan bai ƙara ba za ta kawo Brahim. Ɗaya daga cikin 'yan wasannin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fi mai da hankali domin maye gurbin ɗan wasa Sergio Busquets shine Jorginho. Barcelona dai ta mai da hankali dai domin ɗaukan ɗan wasa Jorginho na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a matsayin ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Sergio Busquets ƙarshen shekarar da kwantiraginsa ya ƙare. Sergio Busquets dai shi ma ya tabbatar da zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen shekarar 2023, inda Barcelona take ganin a watan Janairu ya kamata ta cimma yarjejeniya da dillalin wannan ɗan wasa domin kawo shi ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, inda take ganin wannan ɗan wasa shi kaɗai ne ya fi dacewa da salon ɗan wasa Sergio Busquets da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sai dai ana ganin lokaci yayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya kamata a ce ta canza salo da samun ɗan wasa mai gwada ƙarfi a gurbin namba 4 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Ya bayyana suna yunƙurin tattaunawa da dillalin wannan ɗan wasa Ousmane Dembele domin ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A farkon wannan kaka ɗan wasan ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tsawon shekaru 3, sai dai kamun ludayin ɗan wasan suna ganin ɗan wasan ya kamata a ce ya ƙara kwantiragi ko da na tsawon shekaru 4 ne nan gaba a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ousmane Dembele dai yana daga cikin 'yan wasannin da Barcelona ta dogara da su a yanzu haka. Tun bayan da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya sauya wa ɗan wasa Sadio Mane gurbi daga gurbin namba 9 zuwa ya dawo buga gurbin namba 11 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ɗan wasan yake samun nasarar taimakawa a samu nasarar zira ƙwallo har ma da samun nasara a kankin kansa ya samu nasarar zira ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Amma magoya bayan da kuma wasu mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa suna ta bawa Nagelsmann shawara akan sauyawa ɗan wasa Sadio Mane gurbin da yake fafata wasa, sai dai bayan ya sauya wannan ɗan wasa gurbin da yake fafata wasa yana samun nasarori 100% a ƙungiyar. Manchester United ta shiga gaba wajen zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Jude Bellingham. Jude Bellingham dai yana daga cikin 'yan wasannin da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama suke zawarcinsa a nahiyar Turai. Real Madrid, Liverpool, Chelsea har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City duka na zawarcin wannan ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ɗan asalin ƙasar Ingila. Sai dai ana ganin ɗan wasan dai zaɓinsa shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma wasu mahukuntan na ganin idan dai wasu manya-manya a ƙasar Ingila suka sa baki akan ɗan wasan, to ɗan wasan ka iya sauya akalarsa dawowa domin dawowa ƙasar Ingila da fafata wasa akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Madrid dai na son ɗan wasan ya maye gurbin Toni Kroos ne. An tabbatar da ɗan wasa Erling Haaland ya warware daga raunin da ya samu, inda aka tabbatar da ɗan wasan zai fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Ɗan wasan dai bai samu nasarar fafata wasanni guda biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fafata gasar Premier League da kuma gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a makon nan da ta gabata da kuma tsakiyar mako, bayan samun raunin da ɗan wasan ya yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wasan da suka fafata da Copenhagen, inda aka tabbatar da ɗan wasan yanzu ya warware, zai dawo ci gaba da ɗorawa daga inda ya tsaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wajen fafata wasa. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Rodrygo ya kamo adadin ƙwallayen da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗan asalin ƙasar Brazil ya samu nasarar zira ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan dai ya kamo tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid Roberto Carlos mai buga gurbin namba 3, inda ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallaye 17 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, daidai da wannan ɗan wasa tsoho na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Roberto Carlos. Ana ganin da ƙarancin wannan shekarun wannan ɗan wasa nan gaba ka iya kafa wasu sababbin tarihika fiye da wasu 'yan wasannin da ake sa rai a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real. An tabbatar da ɗan wasa Jules Kounde ba rauni ya samu ba a fafatawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi a gasar La Liga nan da ta gabata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, inda aka sauya ɗan wasan da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Gerard Pique. Sai dai an tabbatar da ɗan wasan ba rauni ya samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. Kalama mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi ya tabbatar da ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasannin da za su fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria da Barcelona a ranar Asabar ɗin nan. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya tabbatar da Karim Benzema ya dawo ya ci gaba da ɗaukan horo a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya tabbatar da ɗan wasan ya murmure kuma ya samu lafiya, zai ci gaba da fafata wasa mako bayan mako. Sati 2 kenan tun bayan da aka ba wa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan kyautar nan ta Ballon d'Or da ya fafata wasa na tsakiyar mako da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan ya samu rauni, bai ƙara samun fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba tsawon sati 2. Sai dai ɗan wasan ya dawo ci gaba da ɗaukan horo, inda ake sa rai ɗan wasan a satin nan ma zai fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin da za ta fafata a gasar La Liga ta ƙasar Andalus. Barcelona tana din mai yiwuwa wajen sallamar ɗan wasa Jordi Alba domin ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan a ƙarshen shekarar nan. Ɗan wasan dai kwantiraginsa zai ƙare da Barcelona ne a ƙarshen shekarar 2024. Sai dai Barcelona a watan Janairu ko kuma a ƙarshen shekarar nan take sa rai ta sallami wannan ɗan wasa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda Barcelona take ganin ɗan wasan ba shi da wata mamora da zai bata. Barcelona dai ta yarda da kamun ludayin ɗan wasa Balde 100%, inda mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya tabbatar da ɗan wasa Balde shine zaɓinsa namba 1 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan a gurbin namba 3.
Sai dai ana ganin makomar wannan ɗan wasa kamata ya yi shi ma ya haƙura ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona a ƙarshe. Federico Valverde dai yana ci gaba da haskaka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Valverde dai ya samu nasara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tsawon wasanni, inda wasannin da ɗan wasan ya fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne wasanni takwas da suka gabata, ɗan wasan sai da ya samu nasarar zira ƙwallo ko kuma ya taimaka a samu nasarar zira ƙwallo. A ranar Talatan nan da ta gabata, ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafan a gasar zakaran nahiyar Turai, inda ya taimaka ma aka samu nasarar zirawa. Tun bayan da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya Luis Enrique ya bayyana ɗan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United David De Gea baya cikin jerin 'yan wasannin da za su buga gasar cin kofin duniya, wato World Cup. Mai horar ɗan wasan yake samun nasarori a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda aka bayyana ɗan wasan ma tun bayan da aka bayyana shi baya cikin 'yan wasanni guda 55, ɗan wasan yake jajircewa da hazaƙa wajen taimakawa ƙungiyar wajen ceto ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana ganin wannan ba ƙaramin kuskure mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya ya yi na ƙin tafiyar da wannan ɗan wasa ba.